Sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Idan za ku tuna, muna karanta muku littafin nan ne na Ko Ruwa Na Gama Baki, wanda Hadiza Isiyaku ta wallafa. Ni Zainab Ishaq nake karanta muku shi a kowace ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare a wannan tasha tamu ta Labule TV. Idan yau kuka fara zuwa nan tasha, ku daure ku yi mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Masu sauraro, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Habib ya ɗauko Jummai domin kai ta tasha. Har ma ya fakin ya ce yana so su ɗauki hoto tare. Sun tsaya sun ɗauki hoton, har muka ce sun ɗauki selfie, suka koma mota suka fara tafiya. Shiru yayi yana ta saƙa da kwancewa a zuciyar shi. Jummai kuwa bata lura ba, don idan tana kan waya tana kallon hotunan. Tsai da motar da yayi ne yasa ta juyowa ta kalle shi, sai ta ga ya ɗan jingina da bayan kujera ya lumshe idanu. Kiran sunan shi ta, "Ya Habib." A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Shiru yayi kamar bai ji ta ba. Ai kuwa sai jin hannunta yayi akan kafaɗar shi, ta ce, "Yayi Habib." Wani irin tsawo ya ji za ta janye hannun, ya maza ya riƙe. Zara hannunta ta yi daga riƙon da ya yi mata, ta ce, "Wai lafiya, ya Habib?" Idanunsa da suka fara kaɗawa zuwa launin ja ya buɗe a hankali tare da jifata da wani mayan kallo wanda sai da jikinta ya ɗan yi sanyi. "Fatima," ya kira sunanta cikin kasalalliyar murya. Idanunta na cikin nashi ta ce, "Na'am." Ya ce, "Ba na son ki tafi." Lokaci ɗaya kuma ya riƙo duka hannayenta biyu gam a hannunsa. Ta ki tsigar jikinta ta tashi cikin sanyin murya ta ce, "Ni ma wallahi ba na so, ya Habib, amma ba yanda za mu yi tunda an koma makaranta." Tana gama faɗin haka ta janye hannunta don ba za ta iya jurar riƙon ba. Shiru yayi cikin ran shi kuma yana amsa umarnin da zuciya ke bashi na ya ƙara riƙota. Daga bisani ya ce, "Haka ne, to me zaki min wanda zai sa a buƙa tuna da ke ina jin daɗi a raina?" Cikin rashin fahimtar zancensa ta ce, "Kamar me kenan?" Ya ce, "Kamar komai ma, Tima." Murmushi ta tare da mai da hankalinta ga titi don bata san me za ta yi mishi ba. Ya ce, "Kin yi shiru." Sai da ta kalle shi sannan ta ce, "Wallahi ban san me zan maka ba." Kai tsaye ya ce, "To ni na san me zaki yi mani." Tambayar shi ta yi, "To miye?" Har ya buɗe baki zai yi magana sai kuma ya shiru. Ta ce, "Ka yi shiru." Ya ce, "Nauyin faɗa nake." Ta ce, "Kada ka ji komai, ni taka ce." Ido ya limshe na wasu 'yan daƙiƙu saboda faɗuwar da gabansa ke yi. Bayan ya buɗe idanun ya dube ta. So nake dama. Ta ce, "Oh yayi Habib, ka tafi kai tsaye da maganar ka, duk abin da kake so ka faɗa zan maka insha Allah." Ya ce, "To ai kunyar ki nake ji, Tima." Dariya maganar shi ta bata. Ta ce, "Yau ka fara jin kunyar tawa ko?" Ya ce, "I wallahi." Ta ce, "To kada ka damu, ka faɗi duk abin da kake so in maka wanda ba za ka manta da ni ba." Matsowa ya dab da ita tare da ƙoƙarin riƙo ta, lokaci ɗaya kuma yana ƙoƙarin yin magana a cikin kunnenta. "So nake ki min haka." Ido ta zaro, gabanta na wata irin faɗuwa, ta ce, "Subhanallah, miye haka yayi Habib?" Lokaci ɗaya kuma ta ture shi. Ƙin sakin ta yayi, ya riƙe mata hannayenta gam. Janye kanta ta yi ta ce, "Amma ka bani kunya wallahi." Tana faɗin haka ta fuzge hannayenta tare da ɓalle murfin ƙofar za ta fita. "Ina za ki je?" ya faɗa lokacin da ya riƙo mata hannu. "Wata motar zan samu don ba zan iya tafiya tare da kai ba." Ficewa ta yi daga motar tare da bankaɗo murfin ƙofar da ƙarfi. Ido Habib ya lumshe yana jin wani irin ɗaci a ransa, yanda yake buƙatar ta ko kusa bai ganin laifinsa, sai ma nata laifin. Fitowa ya shi ma tare da zagayowa inda take, tana ganin shi ta ƙara haɗe rai. "Ki shiga mu tafi," ya ce cikin faɗa. "Ba zan shiga ba, ka buɗe man in hiddo kayana." Ya ce, "An ƙi a buɗe maki." Wani mugun kallo ta jefe shi da shi. "To ni kuma ba zan shiga ba. Haka kawai ka kai ni ka baro," cewar Jummai. Dan shiru daga baya sassauta murya don ya ga faɗan ba zai ba. "Ni ban ce zan kai ki zan baro ba, amma ki shigo dan Allah mu tafi," cewar Habib. Ta ce, "To ba na son abin da kake min." Kai ya ɗaga, "Ba zan sake ba." Yana rufe baki ya buɗe mata ta shiga. Bayan ya koma ciki ke ce mata, "Wallahi ne ma kin ban mamaki, Fatima, a ce da muke son juna har zan iya neman wani abu a gurin ki in rasa. Dan Allah ki taimaka mani." Ranta a ɓace ta ce, "Ni fa ba 'yar iska bace, Habib, dan haka ka daina min wannan maganar, mutuncinka yana ƙara zubewa a idanuna." Kamar zai yi kuka ya ce, "Ni ma ɗin ai ba shi ba ne ba." "To kada ka sake taɓa ni kuma, in dai dan haka ne kake so to zan iya haƙura da kai wallahi," cewar Jummai. Lallashin ta ya riƙa yi akan ta amince, amma ta ƙi. Hakan ne kuwa ya harzuƙa shi ce cikin kakkausan murya, "Dama shi ɗan ƙauye duk inda yake sai an gane." Ta ji haushin maganar amma ta ƙi yin magana, sai dai kawai ta kalle shi ta kau da kai. Ya sake cewa, "San dama da ake ikirarin ana neman duk na ƙarya ne." Can dai ta kasa haƙuri ta ce, "Duk abin da zaka faɗa ba damuwa ta ba ne, ni dai ba zan bari ka illata min rayuwa ba." Ta da motar yayi suna tafiya yana faɗa mata baƙaƙen maganganu, wasu ta mayar, wasu kuma ta yi shiru. Da isarsu tashar mota ya tsaya, "To a fitar min a mota." Baki ta taɓe ta ce, "To na gode." Tana gama faɗin haka ta buɗe motar ta fito. Bayan ta buɗe ta kwaso dukkan kayanta in banda tsarabar da ya siyo mata.
Tunda soyayya ƙarya nake maka, ga tsiyatakun kayan ka nan. Juyowa yayi, "Kada ki bar man komai a nan, idan baki so ki zubar," cewar Habib. Bata bashi amsa ba, ta rufe motar tare da jan akwatinta ta tafi. Bayan ta ya bi da kallo har ta ɗanyi nisa, sai ya ji duk bai kyauta ba. Fitowa yayi tare da fiddole da wani almajiri ya samu, ya ce, "Don Allah kai ma waccan mai akwatin a hannu." Karɓa almajirin yayi, ya nufi Jummai. Yana isa ya ciro, "Wancan mai motar ya ce a baki." Tana ɗaga kai ta hangi Habib har ya juya motar ya tafi. "Na gode," ta ce bayan ta karɓa. Har ya juya ta kira shi tare da fiddo biskit ta bashi. Godiya ya mata, ya juya yana murna. Bata daɗe ba ta samu motar garinsu sai gida. Tana isa gida aka yi murna da dawowarta, musamman 'yan ƙannanta da ta yi masu tsarabar kayan wasa. Kowa na murna, ita kuwa abin duniya duk ya ishe ta. Dama haka Habib yake? Shin zan iya ci gaba da tarayya da shi? Tambayoyin da ta shiga jera ma kanta kenan. Kafin ta samu amsar su, mahaifiyarta Asabe ta ce, "Wai ko baki da lafiya ne, Jummai?" Ta ce, "Wallahi iskar mota ce ya sa man ciwon kai." Asabe ta ce, "Ayya, to ki tashi ki sha magani." "To," ta ce a taƙaice, ta ɗauki maganin ta sha. Zama ta don samar ma kanta mafita akan lamarin Habib. A yanda take son shi kan ba za ta iya haƙura da shi ba, amma za ta yi nesa da shi don gudun kada ya sake taɓa ta. Shi ma abin da ya ɗaukar maransa kenan, cewa ba zai sake neman Jummai ba, duk da hakan ba ƙaramar barazana ce a gare shi ba. Wayar da ya ɗaukar mata alƙawali zai riƙa kiranta kullum bai taɓa kira ba. Wani lokaci sai ya ji kamar ya kira, amma girman kai sai ya hana shi. Idan kuwa abin ya ci ƙarfin shi, sai ya ɗauko hotunansu da suka yi tare ya yi ta kalla. Ita kuwa tamkar mara lafiya ta koma, tunanin Habib ya hana ta sakat a zuciyarta. Suna komawa makaranta, ƙawarta mai suna Halima ta tambaye ta me ke damunta, domin ta lura da sauyawarta. Cike da damuwa, Jummai ta labarta mata dukkan abin da ya faru a tsakaninta da Habib yayin da ta je gidan ƙanwar mahaifiyarta Uwani domin gudanar da hutun makaranta. Masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai kuma a cikin shiri na gaba idan Allah ya amince.